شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa masu daraja, ina mana sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau cikin taimakon Allah mun kai 12 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina 1443. Miladiyar Isa ɗan Maryam, wata na huɗu, 13 gare sa, 2022 in ya inganta. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana albarka a cikin wannan karatu da muke gabatar. Ya Allah, ka sanya mu cikin bayan ka waɗanda za ka yanta daga wuta zuwa aljanna a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka mana rangwame, ka mana afuwa. ‘Yan uwa, cikin taimakon Allah yanzu mun shiga cikin suratul Tur. Mun kammala da suratul Zariyat, mun shiga suratul Tur. Wanda idan ban manta ba muna a kan aya ta 1 har zuwa aya ta 8. Wanda mun kai inda Allah ke ce ke rantsuwa da wato sama. Yana rantsuwa da as-saqaful marfu'. Wanda as-saqaful marfu' shine sama. Allah ya ce was-saqafil marfu', ina rantsuwa da rufi wanda an maɗaukaki. Allah ya rantsuwa da wannan rufi maɗaukaki shine sama. Domin Allah shi ya ce Allah ɗin nan shine wanda ya ɗaukaka sammai ba tare da gimshiƙai ba, ga su kuna gani. Yau wanda ya gini ya ɗaga shi bai mai ginshiƙi ba, ya san shi me yayi. In ma ya hau ya haɗa kanshi, ya kashe shi da kanshi. To amma sai Allah ya yi sammai guda bakwai, kuma ga duk ginin da za ka yi ba ka iya kora mai ginin su. Ga can sama kuma gine kuma sun rubo bisa kanku kuma su faɗo muku ba. Kuma ba ginshiƙin da ya tare su. Allahu alladhi khalaqa as-samawati bighairi 'amadin tarawnaha. Allah shi ya halicci sammai ba tare da ginshiƙai ba, kuma ga nan kuna ganin ta. To shine wannan kuma Allah ya ce waje Allah samaa saqafan mahfuza. Mun sanya sama ta zama wani irin rufi wanda a tsararre. Wani waje Allah subhanahu wata'ala ya ce allazi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji' al-basara hal tara min futur. Duka wannan Allah yana nuna mana muhimmanci da matsayin da ya yi ma wannan sama da ya halitta. Mala ya ce fasama'u saqafun, ita sama rufi ne, was-sama'u marfu'a, kuma lallai tabbas sama an daga ta sama take. Isa Allah ya ce afala yanzuruna ila al-jibali kayfa rufi'at, afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, wa ila as-sama'i kayfa rufi'at, wa ila al-jibali kayfa nusibat, wa ila as-sama'i kayfa rufi'at. Wato Allah ya san hikimar da yayi, ya san aikin da ya wajen ɗaukaka sama, ce ba su dibo zuwa ga sama yadda an ka ɗaukaka ta. Duk tsawon ka baka cewa ka taɓo sama. In ku ka fi kowa tsawo a duniya, ba ka iya cewa yanzu ka taɓo sama. Ko ka kawo kifi ko ka za ka miƙa ta ka ce bari in gaso ta ga rana. Ba za ka iya wannan duk tsawon ka. An fahimci wannan ko? Wannan ya nuna cewa tana sama, Allah ya ɗaukaka ta. Shi ne ma ya ce idan fasaqful marfu' was sama. Wannan rufin da Allah ke rantsuwa da shi wanda aka ɗaukaka shi ne sama. Wa sammahu Allah wa sammahu wa samma Allah wa sammahu Allah saqafan li'annahu qad ghamara jami'a al-ard. Allah ya ce ma sama rufi dan tare dukkan ƙasa.
Ita sama ta fi ƙasa faɗi. An fahimci wannan? Ita sama ta fi, wato kamar misali ka samu wani bokiti, sai ka aza kwabo tsakiyar bokiti, sai ka rufe. Kaga iyakar ruwa dan ta kowane ɓangare wannan bokiti ya rufe kwabo. To haka sama take bisa ƙasa. Ana iya ɗaukar ita wannan ƙasa da muke cikinta, alaƙa ta ga sama ta tsaya mata, a ganta ga ta nan iyakar ta annan, ga kuma sama da sauranta. Kun ga wannan ya nuna mana cewa ita saƙaf ce, ita sama saƙaf ce, wato ruhi ne ga ita ƙasa. Malai ce dan ta rufe dukkan ƙasa ta kowane sashi, kamar yadda su ruhi ke rufe ɗaki. Dan ka zo ka yi gini, sai ka yi rufi, amma rufin na sai na tsakiya da kai shi na gefe ga su gina ga su ga bai zan rufi ba, saboda ayan ruwa kowa na yanzu. Amma rufin da an rufe, wanda duk abin da zai zo zai tsaga rufin nan ba zai, dan rufin ya fi ƙarfin ɗaki, ya fi faɗi bisa ga ɗaki. Malai ce wa inna ma aqsama Allah ta'ala bis sama. Dan mi Allah ya rantsuwa da sama? Allah ya rantsuwa da sama ne lima fiha min al-ayati al-azima, saboda ayoyi masu girma da a cikin ta, min nujum, na taurari, wa shams, da ainihin rana, wa qamar, da wata a ciki, wa ihkamin wa itqan, da kyautatawa da ingantawa da Allah ya masa. Domin shi da kansa ya ce ya halicci sammai guda bakwai ɗibaqan, wata na saman wata, ɗabaki ɗabaki, daga sama ta ɗaya sai ta biyu, daga ta biyu sai ta uku, daga ta uku sai ta huɗu, daga ta huɗu sai ta biyar, daga ta biyar sai ta shidda, daga ta shidda sai ta bakwai. Sab'a samawatin dibaqa, wata na bi wata. Sai Allah ya ce ma tara fi khalqir Rahman min tafawut. Kai mai sauraro ko mai karatu, baka taba gani ba, baka taba ganin tanaqus, baka taba ganin tawaya ba cikin halittar sama. Kaga ga yana wanda ya dan tsage kamar da kwanon gidan kake tsagewa ai balan mutum, babu wannan masa. Ko a ganin ya tarbe, ko a ce a'a, ana so wannan rufin da wani kaza dan buɗe shi da gyara da a sa wani, ba a taɓa ganin wani. Allah ya ce farji'il basara, in baka yi ɗauka duba, hal tara min futur, hal tara min tashaqquqin wa tasaddu'? Kaga tsagewa ko ta barkewa ga sama, ka taɓa ganin wannan? In baka ku zama to yanzu ba gani insha Allah. Yace ka thumma rji'il basara karratayn, ka ƙara dubawa da kuma ƙara dubawa kuma ƙara dubawa, haka kai dubawa, yanqalib ilayka al-basar khasi'a. Ganin da kai na so kaga cewa kaga tawaya ɗin nan, ko kaga wani rami, ko kaga wani tsayi, zai dawo kaskance, bai ga abin da ke so wa huwa hasir, yana tababbe. Kun ga wannan ya nuna wato ingantawa da Allah ya masa. Sai malai ce yani maratan ba'da marra, wa akhbara annahu laysa lis-sama'i furuj. Allah ya ba da labarin cewa sama ba ta da wajen tsaguwa, wa laysa fiha tashaqqu, ba ta da wani wato tattarbewa, wa laysa fiha aibun, wa laysa fiha tasaddu, babu wani aibi a cikin sama, kuma babu wani tsaguwa a cikin sama. Wala tubla ala tulil mudda, sama ba ta tsuwa a ce yanzu ai kamar yadda rigar ka ta shekaru za ta tattabe, kana jawa za ta biyo ka, to sama ba ta tsuwa saboda ɗewa. Duk da ɗewata da tana tsuwa da an ta tsuwa, ita an kawo da halitta kai halicci ma duniyar baki ɗaya, to tana nan kuma yadda take. Fa hiya jadiratu bi an yaqsama Allahu biha, fa hiya jadira bi an yuqsima Allahu biha, ta cancanta ko Allah ya rantsuwa da ita saboda wannan abubuwa da Allah ta dace. Kuma kenan duk abin da Allah ya rantsa da shi, to lalle wannan abu ba ƙarami ba, abin nan yana da muhimmanci. Allah yana so ya jawo hankalin mu dubi wannan. Sai Allah ya ce mana rantsuwa ta ce wal bahril masjur. Allah yana rantsuwa da teku wanda akan tangagge, wanda a tsarare, dan inda ba a tsare teku ba da biya ma ne. Ai kun ga mutanen Annabi Nuhu da aka saki teku yayi, ai ma da duniya baki ɗaya. Amma shi teku yana tsare ne bisa ga tsarin Allah. Ba ka ganin wata gina da aka yi ga teku ko wani waje da aka canza ga yanan sake, amma sai Allah ya tsare ruwan ba su wuce ba. Da Allah ya ga dama shi sai su bai. Yau in ka je da kime shi Lagos, inda ruwa ke, za ka suna kurani kamar su taso sai sun koma. Allah ya ba wata na'ura, ba wani wanda ya wani abu, a za ka sun taso suna tozo, suna haƙoro, suna su kai su kawo har su zo abin da annan su tayi da shi, kuma sai ga sun dawo shi kenan. Kuma ko ina duniya. Wannan ya nuna cewa al-bahru masjur kenan, al-bahru mamnu', wanda Allah ya hana shi. Da Allah ya ga dama sai a sake su, shikenan sai su malaye gaba. Amma Allah sun iko ne ya ce ya rantsuwa da teku ne wanda aka tangage.
Malaka qila inna al-murada bihi al-bahr alladhi alayhi arshu ar-rahman. Yace wasu malamai suka ce wannan tekun da aka nufi wannan tekun ne wanda al'arshin Ubangiji, dan ya ce wa kana arshu 'ala al-ma. Al'arshin Allah, wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam wa kana arshu 'ala al-ma. Yace al'arshin Allah, al'arshi na Allah ya kasance akan ruwa. To wasu malamai suka ce shine wannan al'arshi, wannan ruwa din na ƙarƙashin wanda al'arshi ya kasa musu. Wa qila, wasu suka ce al-murad bihi al-bahr alladhi fil ardi, a wannan tekun da ne a wani bayan kasa. Annahu al-mushahad al-ma'lum alladhi fi min ayati Allah, shine dai wanda kowa ke gani sananne, wanda a ciki ne akwai ayoyin Allah, ma yubhil uqul, abin da ka tayyar da hankali. Halittun da a cikin teku babu rabin su a bayan ƙasa, kuma duk wata halitta da a cikin ƙasa wala akwai cikin teku. Akwai mutum na ruwa, akwai doki na ruwa, akwai jaki na ruwa, duk wata halitta da a bayan ƙasa to akwai irinta a cikin ruwa kuma wa ziyara. Lunki abin da a bayan ƙasa ko to akwai cikin ruwa, kuma cikin ruwan nan yana cikin teku. Shi ne malaci ayoyin na Allah da a cikin gulbin nan da a cikin tekun nan to suna tafiyar da hankali. Yau ko kifin nan dai kawai wanda ke yin tunkoro ya tsayi ne, duk girman jirgin ba ikon Allah ba zai iya tashi da shi. Masu shirin jirgi za su hangai su ala cewa duci ne, su ala duci ne babba ya tsaya tsakiyar ruwa na ko kihi ne, wanda in ya zabura shi ke na zaga ruwa. Wani kifi aka gana ya yi masallacin da girma, kifi guda ya yi masallacin da girma. A kwanaki na gani a YouTube wani kifi da ya mutu sai zan ruwa sun ciyo haka da shi, kai in ka gani sai ka aza wani gari ne, kuma kifi ne ƙwaya guda wanda akwai irin shi miliyan cikin ruwa. Kihin nan in aka ce mutane ya wato ya hada mutane ko to zai iya hada mutum 100 sai ya kora ruwa ya dan gyasa kaɗan. Kamar kai da ka ci nama ka dan sha ruwa idan ya ƙare wato bala, to haka yake shi ma mutum 100 na mutane ko zai iya haɗe su ya kuma gyara zama ne kan bai ci ba. Wannan na nuna mana mun san girman Allah. Kai daga ɗan kurkuku da kai ɗan tito haka ka zo ka kawo yin Allah ya tsari sai ya kare halitta guda wanda mala'iku ban ganin su ko annabi da ya dole daraja. Shi ya ce ya ga mala'ika da hikayen 600, mala'ika Jibril ya ce ko da yake ya tuka sama da ƙasa. To kai dan adam halitta da aka bari ka gani kihi ne ga ya guda ya yi ɗakin na girma kuma halitta ce guda. Ya za ka yi shi gaba da kai cikin ruwa? Ya ko halittun da an bayan ƙasa ka shiga cikin daji baka amma ba sai kai karo da ga ka ga giwa ko sassa ga ka kun gamu ya za ka yi? Ko shi kenan ka kana duba sai a ga zaki. In gudu ne baka yi gudu ne ba, in ƙarfi ne za ka ka ƙarfi, in dubara ce baka yi dubara ce ba, ya za a yi kuma ka da makami komi ga hannu ka san da kai kalmar shahada shi ke ba magana ma kai kalmar shahada ɗaya sai ka zama musulmi sai abin da Allah. To duk irin su akwai irin su cikin ruwa wa ziyada. Da a bayan ƙasa babu wata dabba da muka gani dai kuma kaji an ce an gani wanda a bayan ƙasa wata girman ɗakin ba. To cikin ruwa akwai nuki. To dole ne wato Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan ne dan mu gano kima da matsayi da aka ce. Mu san abin da Allah ya aje na ayoyinsa dan mu ga girman Allah. Shi ne ma ya ce akwai ayoyin da ke tafiyar da hankali a cikin teku. Yace wasahih, ya ce zance mafi inganci annal murada bihi bahr al-ardi al-bahr al-masjud. Allah ya rantsuwa da shi, abin da ake nufi da shi wanda shi ne zance mafi inganci shi ne teku. Tekun ga da ya zagaye duniya. Mana ce li anna al fil bahr lil umda lil ahd al-dhihni. Yace wannan al wanda a cikin al-bahr lil ahd al-dhihni ce, al ce wanda ke nuna cewa wato abin da hankali ke doka. Da al-bahr na al'arshi ba wanda san shi, Allah da ya faɗi amma ga ka san shi. Al ɗin nan an wadi abu ne wanda asali ne lil ahd al-dhihni, yani al-bahr al-ma'hud, wato abin da ƙwaƙwalwa ta saba da shi, alladhi ta'rifuna, wanda kuka sani. Shi yasa aka ce wal bahri, da an ce wa bahrin masjur, to wancan kenan. Wa kana arshu al-ma, amma sai ce wal bahri al-masjur, da gulbin nan ka tangagge da kuka sani.
Fa aqsama Allahu bihi lima fihi min ayati Allahi al-azima. Sai Allah ya rantsuwa da teku. Dan me Allah ya rantse da teku? Dan saboda abin da a cikin ayoyi masu girma, min asmakin, na kifaye maye maye kamar da muka yi bayani, wa amwajin, da kuma wato ainihin amwaj, me ake ce mashi abun nan da ke yi ba, igiyar ruwa, igiyoyin ruwa wanda ya haɗa suna iya haɗe jirgi in ba a yi sa'a ba su walwala shi ke duk abin da igiyar ruwa ta taso na wani walwala za ka ta tsaye da shi in ba Allah ya tsare. Za a koma su tuƙe jirgi, musamman irin ƙananan jirage da sun ganta ta taso, sai a ce to koya kama salati, a kama addu'a, dan ba san abin da Allah zai yi saboda ƙarfin wannan igiya ta ruwa. Ya ce ghayru wa ghayru hada mimma na'lam, da wani wannan cikin abin da muka sani, wa ma la na'lam, da abin da muka sani dan ma muka gane iyaka halitta da a cikin ruwa. Ya ce wa min a'zami ma fi min ayati Allah, ya ce daga cikin mafi girma abin da a cikin teku daga ayoyin Allah al'azima, min ayati Allah, daga ayoyin Allah, ma ashara ilayhi ta'ala fi qawli, abin da Allah ya yi nuni zuwa gare a cikin cewa da al-masjur, tekun nan da aka tsare, ai al-mamnu, wa min sujjira al-kalbi, sujjirat al-kalbi, an tsare kare, an daure shi da kai tsaye, rabatahu hatta la yahru, ka daure shi da kai sai ake sajjarta. Fal bahru mamnu'un bi qudratillah azza wa jalla, shi teku an ka tangance shi da kudura ta Allah mai girma da ɗaukaka. Mana ce inna na na'lam jami'an anna al-ardha karawiyya, ya ce mun sani ita ƙwallo kamar da wato kasa kamar ƙwallo take, ita kasa kamar ƙwallo take, wannan kasa ta mutu kuma wata ƙwallo ce aka zagaye haka. Mithlul karra, mithlul qurra, ya ce kamar ƙwallo. Falau nazarna ila hadha al-bahr, da za mu dibi teku shi kuma bi muqtada tabi'a, da yake a dabi'ance, lan da qulna la budda an yafina al-bahr, za mu ga to ai yana iya kewaye, wato yana iya bungulo wa ya rai wannan kasa, saboda ita kamar ƙwallo take, shi kuma zagaye yake haka, ya zagaye duniya baki ɗaya. Ita kuma ƙasar kamar ƙwallo take, ya zagaye ta haka. To da Allah ya saki wannan ruwan za su rubuta. An bayyana ko? Kamar yadda nan gulbi ya yi ambaliya ko an kakkata aka tara ruwa, wannan ɗan tarewa da aka yi kuce yana iya haɗewa gari baki ɗaya. To da Allah ya saki wannan teku dan zagaye da ƙasar baki ɗaya, da wallahi zai ga duniya ne. To kaga wannan iko ne na Allah subhanahu wataala. Yace walakin Allah tabaraka wa ta'ala amsakahu bi qudratihi. Allah ya tsare teku ya kame shi da ikonsa. Fa huwa masjurun ay mamnu'un min an yafid Allah. An tsare shi, an hana shi ya ainihin malaye ƙasa, fa yaghriqa ahluha, dan kada mutanenta su ainihin wato nutsu. Wa hadi ayatu min ayati Allah, malati wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah. Falau subba fawqa al-qurra ma'an la dhahaba yaqbiruha yaminan wa shimalan. Yace wannan saman zagaye da ƙasa da an saki ruwan da sun ta dama ta hagu sun kewaye. Lakin hadha al-bahr la yumkinu an yafi al-ard bi qudrati Allah azza wa jalla. Yace sai shi wannan teku bai iya kewaye ba, bai iya kucewa, domin wanda ya kuwa kari shi a riƙe da shi. Wanzur ila al-hikma, wala ta ka ji wannan hikima ga dan uwa. Ta ci ayyamal madi wal jazar, wanda ga ta nan ko da yaushe ana ganin su, kowace kwanaki na tsanani, kwanaki na sauƙi, duk ga wannan hikima. Nafsul bahri yamtaddu ibtida'an azima, wannan tekun da yana ta ƙara faɗi faɗi mai girma da iddati amda, wato mitoci masu yawa, wa rubama amyal, kan girma mil mil da yawa, kullun teku ƙara yawa ya kai, thumma yanhasir, sannan amma bai taɓa wuce iyaka bai kai ga mutane. Man alladhi madda, wane ne ke mika shi? Walau sha alaba bi mutadda hatta min al-ard. Yace da ya ga dama shi wanda ya ƙara mai faɗi shi Allah ko da ya ga dama da ya saka gaba ɗaya sai ya ga mutane baki ɗaya, ya ga kasa baki ɗaya. Wa man alladhi radda, wane ne ya hana shi ya game din? Huwa Allah, wala ta shi ne. Wannan zai nuna mana girman iko na. ولهذا كان هذا البحر جديرا بأن يقسم الله به. Yace saboda haka ne wannan tekun ya zama ya cancanci Allah ya dace da shi. Wa fil bahri ayatun azima, malaci a cikin teku akwai ayoyi masu girma. Yuqal, ya ce ana cewa innahu ma min shay'in 'ala al-barri min hayawanin wa ashjar illa wa lahu nadhirun fil bahr bal azyad. Yace an ce babu wani abu da a cikin bayan ƙasa na dabbobi ko itace face a cikin teku akwai iri ne wa azyad da ƙari, kamar yadda faɗa ƙasa. Li'anna al-bahr bin nisba lil yabis, ya ce domin shi teku ya an kwatanta shi ga abu da abu sashe, yumathil akthar min 70%, yana misalta abin da yake fiye da 70 cikin ɗari. Wa fihi ashya'u la nara laha nadhiran fil bahr, ya ce a cikin teku akwai abubuwan da ma ba ya su a bayan ƙasa.
Za a ga wani abu cikin teku an ɗauko shi ka ji ba ga ba ku taɓa yin a bayan ƙasa ba. Wa hadha min ayati llahi azza wa jalla, wannan ina cikin ayoyin Allah mai girma da ɗaukaka. Wa a'zamu aya fil bahr, ya ce amma musani mafi girman aya a cikin teku huwa annahu masjur, tsare shi da aka, wannan aya ce. Dan ba dan wannan aya ba da duk mun halaka, da duk babu mai yanzu, da ba ko haihu, da ya ga mai kwa shi ne. Amma sai Allah ya tsare shi, ya hana shi ya kwarara bayan ƙasa ba mutane su mutu. Yace wa qil, wasu malamai kuma suka ce al-bahr al-masjur, wato teku wanda an tsararre, alladhi sayusjar ayyukan, shine wanda wato ake kunna mota, wanda ake dan daga nan aka samu asija, taba sigari, ana ce mata asija da larabci domin ai kunna ta ake. Ha, shi yasa sai su kuma tura ce cigarette, mu kuma kace sigari ko. To sijar larabci ne, asijar abin da ake kona. Shi yasa aka ce wa idal biharu sujjirat, idan aka ainihin wato ainihin kunna tekuna suka kama da wuta. To shi ne malai ce ayyuqadu, ake kunna musu wuta, kamar Allah ta'ala wa idal biharu sujjirat ayyuqidat, aka kunna musu wuta. Wa hada yakunu yawm al-qiyamah, wannan kuma yana kasancewa ranar tashi al-qiyama. Hada al-ma'u allati nushahid, wannan ruwa da muke ganin teku al'ana yazu, wallazi law saqata fihi jamra, wanda da za a ce dan garwashi guda ya faɗa cikin su, aw marra ala jamra, ko dan shuɗe ga dan garwashi da aka fa'aha, da ya kashe wannan garwashi ne. Yawmal qiyama naran yusjar, amma tashar qiyama ya kun naran yusjar, wannan teku zai koma wata wuta ce wanda ake kunna. Wa hada min ayati llahi azza wa jalla, wannan shi ma yana cikin ayoyin Allah. A ce teku da aka kashe wuta da shi, to shi zai kama da wuta. Ka ɗebo ruwa na teku ko sai ga wuta ce. A wata ƙasa an baka akwai da aka ruwa ga su da yan suna balbalai da wuta. Ruwa ne amma wuta suna balbalai. Da ka ɗebo ruwan cikin wani abu kan za ka hayaƙi na tashi suna tuni, kuma duk abin da ka zuwa ba ƙone ba zai. Wani ya tabbatar mana wannan wai da biharu sun ce wal baharin masjur, teku wanda aka kunna wuta. Allah yana rantsuwa da shi ga wannan ko. To shi ne ma nace wa kullu dhalika min ayati Allah inna azaba rabbika lawaqi. Lalle tabbas azabar Ubangijinka lawaqi, wallahi mai abuwa ce. Malati hada huwa jawabul qasam. Don rantsuwa ga Allah ya kasanta, don rantsuwa ga Allah yana so tabbatar da wallahi azaba ta kuma kuke ta masa azaba ce, wallahi za ta. Kada ka yi kwancin ka ɓangaren rahama ka ce ka yi a gurin rahimin ne a shi kenan. A ina, wallahi ka zan khawfin wata ma, ka zan khawfin wata ma da azaba ce mai abuwa ce. Wa hadhihi jumla mu'akkadatun bi thalathati mu'akkadat. Wannan jumla mu'akkadatun bi thalathati mu'akkidat, wato an ƙarfafa ta da abubuwan ƙarfafa guda uku. Na farko alqasam, rantsuwa bi khamsati ashiya. Allah ya yi rantsuwa da ababe guda biyar. Na farko Jabal Tur, na biyu kitabun masdur, na uku ar-rabbul manshur, na huɗu al-bahr al-masjur, al-bayt al-ma'mur, as-saqf al-marfu'. Kun ga guda biyar ke. Sai ce inna azaba rabbika lawaqi. Yace wa tur wa kitabin masdur fi raqqin manshur wal bayt al-ma'mur was saqf al-marfu' wal bahr al-masjur inna azaba rabbika lawaqi. Dole tuwa ce Allah sai da tsaro abu biyar ya rantse da su, sannan ya ce kuma inna, kun ga tawkidi, azaba rabbika la lamu tawkid. Kun ga ababe masu ƙarfi da Musa Allah ta yi ba Musa. Shi ne tafi kullu zalika ya ce alqasam bi khamsati ashiya, wa idza kana alqasam bi khamsati ashiya sara ka annahu aqsama alaiha khams marrat. Idan Allah ya rantsuwa da abubuwa guda biyar, wato kuma ya rantsuwa ne su biyar. Wa thani, abin da Allah ya amfani da shi na karfafawa na biyu, bi an ya ce inna. Wa thalith billah, ya kawo lam, inna azaba rabbika lawaqi, yani la budda an yaqa azabullah alladhi wa'ada bihi. Babu makawa, babu kokanto, babu ko shakka, lalle azabar Ubangijinka za ta afku, za ta afku.
Hadihi wallahi jumlatun azima. Ma ya ce wallahi wannan jumla ba abun wasa ba ce. Wallahi wannan jumla duk mai karatu ya kamata ya lura da wannan jumla. Domin ba magana ce ta wasa ba. Magana ce mai girma, magana ce wadda in ka tsaya ka dibe ta, ba abin da ya kamata ya riƙe illa dai ka zubuta. Saboda babu wasa a cikin ta. Yace mu'athira, ya kamata ta yi tasiri ga zuciyarka ya kai musulmi. Lakin la tu'athir illa ala qalbin layyin ka layyin zabadi aw ashad. Yace ba ta tasiri sai ga zuciya take mai laushi, kamar taurin laushi irin ainihin na ainihin nono ƙwace au abin nan nono busasshe, abin nan ɗaya, au ashad, ko wanda ya fi haka sauran, wato ko wanda ya fi haka tsanani. Amma qalbul qasi, amma busasshen zuciya wanda aka mar dutse, fala ya hatamu ba a da karanta ko kuma ba wannan. Amma zuciya mai taushi wanda a cike da imani, mai laushi kamar irin laushin da aka madara ta nono, to za ta ji kawai an bugi zuciyarta. Lalle wannan ba abun masa. Tamurru alaihi wa ka'annahu hijara. Yace wanda a haka mai busassar zuciya ko wannan aya za ta shuɗe ga dawar ƙasar ta shuɗe ga zuciya, ba ta fa'ida. Wa kana Umar radiyallahu anhu, Umar dan Khattabi, khalifa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance idan ya shuɗe ga wannan aya, da qara hadhihi al-aya, ya karanta wannan aya, ya maradu hatta yu'ad, rashin lafiya ga sai an zo an gaisa. Da ya karanta wannan aya sai zabi ya kama shi, har sai an rinka zuwa ana gaida shi. Shi Umar dan Khattabi, saboda tsaba imani, shi a baka cikin yan shi'a, shi a baka cikin yan shi'a. To wannan aya kuma saboda imani ne iya karanta ta, da ya karanta ta zabi ya kama saboda jibin girman magana. Sai an yayi kwanaki bai to ana zuwa ana gaida shi, kuma ba abin da ya same ciwon ba aya. Kaji bayan Allah da ƙwarai ba, kaji bayan Allah na gari, wanda ƴan bayan la'anannu wulaƙantattu ka ganin da su. Allah ya kare mu. Yace yamradu min shiddati ma yaqau ala qalbi min at-ta'athur hatta yu'ad. Yana yin rashin lafiya saboda tsananin abin da ke bugu ke faruwa ga zuciya ta na tasiri, har sai an ce an gaida shi. Fa idza kana waqi'an wa laysa lahu dafi, alaysa tajidu bi anna bina an nakhaf. Inda ai wannan azaba za ta afku kun ba mai iya tare ta, bata cancanci mu ji tsoron ta ba? Ta cancanta inda yadda za ta afku, kuma Allah ya ce laysa lahu min dafi, ma mina ne, laysa lahu min dafi, ba mai iya kare ta, ba mai iya kare ta. To ina magana kwanci hankali? Allah ya rantsuwa ma lahu min dafi, ya ce ba mai iya kare wannan azaba ne za ta afku. Ga kuma tashi malaka, walakin hal hada ta'kid bin nisba li azab al-mu'minin aw li azab al-kafirin? Malaka to abin da za mu diba ba, shin wannan takidi da Allah ya yi ya tsananta haka ta tsauri ba sauƙi ko ina, azaban mu'mini ne ko azaban kafirai? Inna azaba rabbika lawaqi'un lil kafirin ko lil mu'minin? Sai mala ya ce linan mu da mu diba mu gani. Qala Allah ta'ala, domin Allah ya ce sa'ala sa'ilun bi'adabin waqi', mai tambaya ya tambaya da wata azaba wadda za ta afku. Sai ya ce gaba lil kafirin laysa lahu dafi, da kafirai ba mai tukuta, min Allah bil ma'arij, daga wurin Allah ma abuci matakai. An bai wannan ya ce fa dhamma hadhihi al-aya, fa dhamma hadhihi al-aya al-ayat allati fi al, sai ka hada wannan aya da wanda cikin wanda muke karanta mu yanzu. Tajidu anna qalu inna azaba rabbika lawaqi'un ma lahu min dafi, ay ala al-kafirin. Da ta ya ce sa'ala sa'ilun bi azabin waqi'in lil kafirin laysa lahu dafi. Saboda inna azaba rabbika lawaqi'un lil kafirin. Kai mun ne sai ka samu sauƙi, ka ƙara imani, ka ƙara ƙarfi, ka wada shi mai. Fa azabullahi ala al-kafirin laysa lahu dafi. Malati azaba Allah kafirai ba ta da mai turewa, ba ta da mai karewa, ba ta da mai tunkuɗewa. La ahada yarfa'u, ba wani da ke tunkuɗe ta, la qabla wuqu'ihi wala ba'da wuqu'ihi, kayan ta faru ba ko bayan ta faru ba ta tunkuɗuwa ga kafiri. Wala hada la tanfa'u shafa'a, saboda su kafirai ceto ba ya amfane su. Fa yurfa'u anhum al'azab, ba zai ɗauke musu azaba. Amma azabullahi lil mu'minina, lil mu'min al mudhnib, amma azabar Allah ga mu'mini mai zunubi, fa inna al-asla annahu waqi, lalle zai faru gare shi ya asali. Kullu dhanbin tawa'ada Allahu alayhi bil azab, duk wani alƙawari da Allah ya alƙawari, duk wani zunubi da Allah ya kace ya yi alƙawarin yin azaba da shi, fal aslu annahu waqi, zai faru.
Lakin ma'a zalika qad yurfa'u bi fadlillahi min Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da haka Allah na iya ɗauke wannan azaba ɗin da fadlarsa. An fahimci wannan? Allah na iya ɗauke mumini wanda ada imani bisa ga zulmin da yake. Wa qad yurfa'u bi shafa'a, ana ɗauke wannan azaba da ceton da Allah zai ba da dama. Wa qad yurfa'u bi a'malin salihah, ana ɗauke wannan zunubi, wannan azaba ɗin da ayyukan da mutum ya na ƙwarai, taghfiru al-a'mal as-sayyi'a, wanda za ta lullubewa, ta lulluɓe miyagun ayyuka. Amma tara anna Allah yaqul, shin ba ga cewa Allah yana cewa ba, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah har abada bai gafarta a shirka da shi, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma yana gafarta abin da ba shirka ba, amma har wanda ya so. Kaga wannan na nuna mana akwai sauƙi ga mu. Wannan tsaron da Allah ya rantsa ya kai kaza kaza, to kafin yake. Malaka alam ta'lam anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, shin baka san annabi ya ce ba, ma min muslimin yamut, babu wani musulmi da zai mutu ba. Saurara da kyau, babu wani musulmi da zai mutu ba, fa yaqumu ala janazatihi 40 rajula, ya zan janaza ta mutum 40 sun halarci janaza ta. Wannan mutum 40 din la yushriku billahi shay'a, ba su taɓa yin shirka da Allah, illa shafa'ahu Allah fi, ba ce sai Allah ya ba da ceton wannan mutum gare su. Allahu akbar. Allah ya sa mu dace. Kaga ya kasa hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya fitar da shi, hadisi Abdullah da Abbas. Kun ga wannan hadisi akwai sai ka da sauƙi in ka samu sa. In mutum ya rasu maka ko Madina, an karo shi ga ya kasa bai ba ce duk taron nan ba wannan 40 ne. A kawo ka harami a masu sallah, muddin da ya kai baka yi shirka ba, muddin baka yi shirka ba, kuma wayannan da suka yi ma sallah akwai mutum 40 ba su yi shirka ba, shikenan. Gobe kiyama duk abin da kai za a baka ceto su, za a ba su ceton ka. Su 40 ɗin nan Allah zai ce ku ceci wanda kuka yi sallah, ku shige aljanna tare da shi. Ya Allah ka mana ranku, Allah ka azama akan dace. Kuma kenan ita rayuwar duniya dace ce, dace ce. Shi yasa haka ne da mutum, duk abin da haka mutum yana yi, in ba ya laifi ƙoƙari ka jawo shi, ka ce ka ta fallasa shi, ka ce wani an ko gani kamar kaza, wallahi ba Allah ba ne, ai mun kuma mazinaci, ai mun wannan duwadi, ai mun kaza ya kai, ai mun kai wannan. Dan baka san matsayin mutum wajen Allah ba. Abin da mutum zai duniya Allah ya gabata mai ba shirka. Kuma kai al'amurra ga hannun Allah su. Kana iya kai kana ganin kai an bare ko kai kaza kai kaza, sai ka lalace, Allah ya shirye da shi. Kaka wulaƙanta mutum. Ko me ya kai, yi ƙoƙari tausaya mai in banna ka yi ƙoƙari ya za a yi wata hanya za ka jawo shi, ba wai ka yi amfani da wannan dama ta bata da suna ba. Ila banna ya kai amma goye ka rubuce sai a yi sa a kai haka dai. Ka a je na ga an mamaki ce la ya ce wani ce wani ban kaza ce, ai wallahi ba ni ba ni gani, wallahi ina aka shan giya ne sai na gani da karɓar ba ce kai wani ce ai ni wallahi ba ma jira ni da ba rubutu ba dan jin mai da wannan ba shari'a ta da wannan. Man satara musliman satara Allah fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya sutura dan wani musulmi yana shan giya ko ya ci ya zama kafiri, zina kai ko shi zan kafiri, luwadi ya shi zan kafiri, duk wanda kaba'ira ce ba su da mutunci, amma zunubi ne mai girma wanda in bai bari ba ya mutu akan wani yana cikin bala'i, amma ba a yadda kuma ka zo ka fallasa shi ba. Saboda kana iya ta suka mutum akan aibi, sai Allah ya yaye mai, ya ɗauke mai, don komai sai da ikon Allah kai ka faruwa, kai ya jarce ka da wannan, shi kenan kuma ka halaka. Shi yasa musulunci ba abin da kai shi. Ai yau ba ka so in ɗanka na ɓanna wani abu wanda bai dace ba, a kama yawa ce ɗan gidan wani jikan wani, ai kaza ya kai, aka yi daɗin haka. To da bai so ɗanka ba shi ma ɗan wani ne. Kuma sannan musulmi ɗan uwan juna ne. Annabi ya ce al-muslimuna fi tawaddihim wa tarahumihim kamathali al-jasad al-wahid, idha ishtaka minhu 'udwun tada'a lahu sa'ir al-jasad bis-sahari wal humma. Haka annabi ya ce. Misalin musulmai, misalin mu'minai kamar jiki guda ne. Wajen tausayin su da tausayin junansu da tausayin da soyayyar junansu kamar jiki ɗaya ne. Da ka taɓa gaba guda ta jikin mutum, ko ina sai ya ɗauka. To shi ke nan yanzu misali don gaba ka guda ta samu matsala sai a kama gwadi, ba ko za ka rinka yi ba, ka kama roƙon Allah ya warkar da ita.
Kama gwani za kai ka ce jama'a ku diba awa guda ga ku diba ya tsana guda ce bai yiwa. Za ka roƙi Allah ya kawo ma afuwa ya so ta kama a gani, ko ba ka ba ne yan uwa? To kai in ka zo kana yaɗa mutum kana cewa ya kaza kaza, kamar gaba jikin ka ce ka fita kana gudu kana cewa idan da kai da shi duk abu. To bale a wani ciki abin da ma wani wanda ba musulmi ma zai jira cewa kai ai wani ina ba ka shara mu mutanen musulmi ka da su. Ai ni an ce mutum musulmi yau kuma shi musulmi, ai mutanen ku sun yi mu gaskiya ba, ai ko ina ai ka kai da ba haushe musulmi ya kai da shi. Kawai dai ka daba ma kanka wuka ka mu kira, ka daba ma kanka wuka kana kira, wannan ba daidai ba ne. Musulunci ba abin da yake in mun riƙa shi to mun riƙa abin da zai zama ta gare. Saboda ka ya koyan uwa mu tsare wannan. Sai malam ya ce ma min ahadin, na'am, ya ce fa yartafi anhu al'azab, sai a ɗauke masa azaba saboda wani ya ce tun mutum a suka masa. Wa ala hada naqul, sai malam ya ce to akan wannan za mu ce azabullahi waqi'un 'alal kafirin la mahala. Ita kan azaba Allah wato tabbaci take za ta faru ga kafirai, babu ko makawa za ta faru gare su. An fahimci ko? La mahala, babu makawa, wala dafi ala, ba mai tukuri a gare su. Amma ala usati mu'minin, ya ce amma ma wasa ko mu'minai, fa inna al-asla al-wuqu', abin asali za ta faru gare su. Wa qad anzara Allahu al-ibada, Allah ya yi mabayi gargaɗi, wa khawafahum, ya tsoratar da su, wa bayyana lahum, ya bayyana musu, lakin ma'a zalika al-bali yurtafa'u bi asbab muta'addida. Ana iya tona azabar saboda su dalilai wanda suke masu dama. Inna azaba rabbika lawaqi, lalle azabar ubangijin ka mai akuwa ce, ma lahu min dafi, ba ta da mai tunkuɗe ba, ma nafiya, wannan ma dinga nafiya ce, mai kore ba ce. Wa dafi mubtada mu'akhkhar, mubtada ne wannan aka jinkirta. Dakhalat alaiha min tashin gare ta wanda azaila li tawkid. Wannan min din wato malaha malahu dafi, wannan min din ayata ne litakid dan ƙarfafa. Yani ma min ahadin walau azamat manzilatu wa quwwatu yadfa aw yarfa'u azab Allah azza wa jalla. Yace babu wani mutum duk girma ne, duk matsayi ne, duk ƙarfi ne wanda zai tunkuɗe azabar Allah. Da anna dafi, domin kalmar dafi kuna tashmal man'a qabla al-wuqu', tana ta ƙunshi tun kare abu kafin ya faru, warrafu ba'da al-wuqu', ko kuma doke shi bayan ya faru, to ba mai iya wannan. La ahada yadfa'u azab Allah wa la yamna'u an yanzil wa la yarfa'u idha nazal. Babu mutum ko ɗaya wanda ke tunkuɗe azabar Allah ko ya hana ta faru ko kuma ya tunkuɗe ta in ta faru. Wa inna ma zalika ila Allah wahda, wannan ga Allah ne yake. Mala ce nas'al Allah ta'ala an yu'amilana bi afwi, muna roƙon Allah ya mu'amalanci mu da rangwame, wa an yaghfira lana ma salafa min dhunubina, Allah ya gafarta mana abin da ya gabata na zunubanmu, wa ma hadara, da abin da ana ta yi, innahu ala kulli shay'in qadir, lalle shi Allah mai iko ne akan komai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون. يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Hasbi, barakallahu fiik. Allahu akbar. Allah ya faɗa cikin wannan ayoyi ya ce yawma tamuru as-sama'u mawra. Wannan tamuru as-sama'u mawra wa tasiru al-jibalu sayra yana da alaƙa da abin da ya gabata na cewa inna azaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi. Sai ce yawma tamuru as-sama'u mawra, ai ba mai tunkuɗewa ga ita wannan azabar a wannan ranar wadda tamuru as-sama'u mawra, sama Ta girgiza girgiza, wata siru jibalu sayra, duwatsu su rinka gudu gudu. Za ka yi mamaki wai a ce dutse ya gudu. To wannan rana duk sammai tashi za su yi sama. Yasa Allah ce ta kunna jibalu kal irin manfush, duwatsu za su koma kuma gashin su biyu wannan a ƙasar su bi ana abun ganka da za a ga wani gashi wani kana gani haka yana yawo cikin rana ko cikin inuwa, kana gani yana yawo. To haka duwatsu za su koma suna yawo sama. Haka ka tashi a saboda bala'i, dutse zai bar ƙasa ya sama kuma ya kama yawo ƙasar su bi na yawo. Yasa Allah ce kawai yau mai wannan rana masu karyata bane ya tabbata. Shi ne ma ya ce hadin aya yawma tamuru sama'u mawra muta'alliqun bi qawli muta'alliqatun bi qawli ta'ala tana cewa da Allah yayi inna azaba rabbika lawaqi, yani anna al'azaba yaqa'u fi dhalika al-yawm. Azaba ta wannan azaba da aka ce ba mai tunkuɗewa gare ta za ta afku ne a wannan rana. Wace rana? Yawma tamuru sama'u mawra. Malai ce kada yadhunnu dhanni anna al-masdar huna mawran. Yace mai zato ga ɓangaren larabci zai tunanin cewa wannan masdari na mawran li mujarrad tawkid, ayin shi ne dan ƙarawa, walakin da laysa kadhalik, sai shi ba tawkidi ba ne, bal huwa li bayani ta'zim hadha al. Allah ya ce tamuru sama'u mawran, mawran daga ba ta'kidi ba ne, bayanin juyawa ne da sama za ta girgiza. Yamma yani bi ma'ana al-ittirab, wato girgiza za ta, yani anna sama'a tattaribu wa tatashaqqaqu, sama za ta girgiza ta tsage, wa tatafattahu, ta bubude, wa takhtalifu amma hiya alayhi yawm, ta sanza ta kawai ba wanda muka sani gaba ɗaya sama za ta yi mutum yana. Shi sa Allah ce idan sama'un fata, idan sama ta tsatsage. Amma ji wannan ko? To ya ce wala insana ya tasawwur aw ya'lamu haqiqata zalika ne. Yace babu wani mutum wanda zai iya sawwara wa ya suranta ya gano haƙiƙanin wannan rana. Walakin la na'lamu ma bima akhbara Allah biha, sai dai mu musamman ana abin da Allah ba mu labari akai, amma duk tunanin ka ya wuce. Amma haƙiƙanin abun fa ya shay'un fawqa ma natasawwaru. Ya ce abu ne wanda ke ba mu iya misalta shi, sai dai kai kwatance haka kaje ka bari, amma abun ya wuce dole da zaka misalta. Wata sirrul jibali sayra, wato duwatsu su yi gudu, su yi gudu gudu, yani gudu wanda yake mai girma, tasiru sayran azima. Wa zalika anna jibala takunu haba'an mansura, wato duwatsu za su koma kamar irin kura wanda aka watsa, a watsa da kura ta tashi, to haka duwatsu za su koma. Wata ta tsayar kamata ta tsayar gudu, duwatsu za su sheƙa kamar yadda giragizai ke gudu. Amma jana ko wata siru sayran aziman ha'ila, za su yi gudu mai girma mai ban tsoro, da shiddata wajen zalika yawm, saboda tsananin wannan rana, saboda tsananin tashin hankali a cikin wannan rana. Wa hadhihi aya tadullu ala anna qawla Allah tabaraka wa ta'ala fi sunan. Wannan aya tana nuna mana cewa da Allah ya yi taran jibal tahsabuha jami'a, ya ce za a ruwa tsokana ganin su kamar sandararru, wa hiya tamurru marra sahab, amma ga suna gudu irin gudun da suna Allah. Wannan shi aikin Allah allazi atqana kulli shay, wannan inganta komai, innahu khabirun bima ta'malun, shi Allah mai ba da labari ga wannan aikatawa. Wannan abu ne wanda duk mutum ɗaya ne da zai tabbata da ba wanda ya tabbata. Ko nan ga zamanance akwai wani abu da ake yanzu wanda za ka sha mamaki. Dole ya taɓa zuwa Saudiya, Madina, ya san Green Palace Hotel. Green Palace an kusa ga babban hotel, duk manyan sun sauka, ana ce mai Green Palace. Yanzu babu shi, kace sai ka zama ina yake, babu shi. Wani abu da daga ai ya bani mamaki, sanda ana so a tara hotel ɗin da ke saboda duk wata da ke harami an tada su, an maida an ƙara ma harami bani. Gwamnati sai hotel sun gaba ɗaya da kuɗinta ta bayar sadaka masallaci. Duk manyan hotel da su Fundukun Nakhil, Funduk Ƙasar Al-Huda, Funduk Darin abin da Ƙasar Al-Ahmar, duk ga su nan, duk an ɓatar da su. Hotel ne babba, ya kai hawa, zai kai hawa 40 da wani, zai kai hawa ne dai 40 da wani Green Palace. Madar ta shiga ma da shi gurin sai an ba shi haƙin a cikin ga kana gani kawai wani technology ne aka haɗa, shi ke nan kawai sai aka kura kwata ta shi ke nan babu shi. Zan ba mamaki, wani abu ne aka haɗa kawai, ba ko mene ne aka shi ke nan kawai aka ga dole ana kowa ya jaye.
Kawai sai ta haƙura ta tashi sama. Ba a yi min awa guda ba, babu komai, wani ya zama gini. Shi kenan. Kaga wannan ne zai tabbatar ma da sirri ba sai ba komai min ana yawan wale Allah. Wata na kiya ce wani menene aka sake ba san ko menene ba, kuma shi kenan kawai je aka yi kamar an yi hada rubutu, shi kenan kuna gani a wurin ya kuma hili, shi kenan. Technology ba ina wanda aka sai an zo mota ta turi ga haɗari ana cewa kowa ya ja aika a abubuwan ba a turin komi, kawai wani abu ne aka zaɓo, shi kenan cikin minti guda kawai shi kenan sai aka ta tashi an gama da shi. To ga wannan in ka dibi wannan za ka ga cewa ta abu da Allah ko tasirin ba sai mai sauƙi. Dan adam yayi wannan, wato wanda ya halicci dan adam ne, kwakwalwar ta dan adam ya halicce ta, shi ya gwada mai yanzu in ya haka kaza da kaza zai kaza. To da shi wanda ya abu da ka ga kuma sauƙi ne wajen Allah. To duk wannan abubuwa ya kaje sai ka ƙara imani, ka gano duk abubuwan da aka cikin Qur'ani, to wallahi ta gaskiya ne. Dan ga misalan su nan ga dan adam. Allah ya samu dace. To shine ya ce yani yawmal qiyama wala shakka, ya ce babu hukunto. Wa man masala bi anna dhalika fi dunya, wannan ko ya fassara cewa wannan gudun da zuwa su yana gidan duniya ne. Wa ana wadajinu ala anna al-ardha taduru, wannan yana cewa ai shi yasa ita kasa tana zagaye ne. Fa qad harrafa al-kalima amma wadi'i, wannan ya musaya kalma akan bagiranta cewa kasa tana zagaye ne, ai shi duwatsu da yake zagayen da take yi, to ya zo da abin da ba shi ba ne, ya musaya abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. Wa qala ala Allah ma la ya, kuma ya faɗa ma Allah abin da bai sani ba. Wa tafsirul Qur'an laysa bil amr al-hayyin, ana ce masa ne shi tafsirin al-Qur'ani ba abu ne mai sauƙi, kaka ɗauki abu ne mai sauƙi. Li'anna tafsirul Qur'an, domin tafsirin al-Qur'ani da kake yi, ya'ani abin da ma'ana ce annaka tashhadu anna Allah arada bihi kaza wa kaza, kana shaida cewa abin da kawai Allah yana nufin kaza da kaza, shaidu Allah ne kake kai kaga da ka haɗa. Fala budda an yakuna hunaka dalil, dole da wannan zaka yi zaka dalil min al-Qur'ani nafsihi, ya ce ko dai zan dalilin daga cikin al-Qur'ani ka kawo wata aya kace Allah ya ce kaza, wa imma min as-sunnah, ko ka kawo bayani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa imma min tafsir as-sahaba, ko ka kawo wani sahabi da ya fassara, domin sahabban Annabi dukkan su adalai ne. Mu a wajen mu ahli sunna sahabban Annabi dukkan su adalai ne, sai al'adu na shi a ne kaɗai musu, amma mu gare mu ba mu wani ko guda, duk adalai ne sahabban Annabi. Kaga Annabi kai imani da shi a wasa, ai ba wanda kai wannan. To al'adan nan Allah ɗaya ɗan shi'a ka cewa ya da sabiwa da ce su, Allah ya tsaye mana sharrin su. To shine ya ce amma an yuhawwil al-insan al-Qur'ana lil ma'na alladhi yarahu bi aqlihi aw bi ra'yihi, ya ce amma mutum ya juyar da al-Qur'ani akan ma'anar da Allah ke nufi da abun, shi ya amfani da hankali ne ko ra'ayi ne. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya magana akan wannan. Annabi ya ce man qala fil Qur'ani bi ra'yi, duk wanda ya faɗa wani abu a cikin Al-Qur'ani ya sani ra'ayinsa ne ya faɗa, falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wannan tun da gidan duniya ya tattali wurin kwance sa a cikin wuta, dan tabbata da wuta, in ji wa, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wal muhim, abin da da muhimmanci a nan, anna tafsirar qawli ta'ala, tafsirin cewa da Allah ya yi, wata ral jibala tahsabuha jami'a, kuna ganin duwatsu, kuna ganin su sandararru, wa hiya tamurru marra sahab, sai ga suna shudewa irin shudewar da giragizai ke. Mala ya ce yuradu bihi ma fi dunya, ana ne abin da ana gidan duniya. Tafsirun bari, a ce wannan ana nuna ana abu da shi, wai ai wannan abu da wannan gidan duniya, to tafsiri ba ta ci, la yajuzu al-i'timadu alayhi, bai taba halatta a dogara ga wannan tafsiri, wala al-mu'awwalu alayhi, bai taba halatta a dogara a koma zuwa ga. Amma kaunul ardi taduru aw la taduru, kasancewa kaza tana zagaye da ko ba ta zagaye, fa hada ya yu'lam min dalilin akhar, ana sanin wannan ne ta wani dalili daban, imma bi hasbi al-waqi', ko dai ta abin da ke afkuwa, wa imma bil Qur'ani wa imma bis sunnah, ko idan a ba da dalili daga al-Qur'ani ko da sunna ma sallallahu alaihi wasallam. Wala yajuzu abadan an nahmila al-Qur'ana, an nuhammila al-Qur'ana ma'aniya la yadullu alaiha min ajli an nu'ayyana nazariyatan aw amran waqi'a. Wanda ta bai halatta gare mu ma'ana wani al-Qur'ani, ma'ana wani al-Qur'ani wata ma'ana daban wanda shi al-Qur'ani bai nuni akan ta ba, dan ɗaya mu kawo wani nazari na wani ko wani abu da ke faruwa na zamani, bai halatta. Da wani ya ce kaza, wani mu gasganta abin, mu ƙoƙarin ƙirƙiro aya mu jawo mu juya aka Allah sai ta nuna haka da kan mai wani.
Inda ba aya ta karara ba, annabi ya ce ko sahaba ya ce ba za mu yi wannan ba. Lakin wala yadullu alayhi al-lafzu, idan lafazin alqur'ani bai nuni akan wannan, da ana hada amru khatir jidda. Mala ce yin haka al'amari ne mai hadari ƙwarai. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu da shi. Abin da muka faɗa mu kuskure, muna roƙon Allah ya kare mu daga wani lari ko daga wani shaitan. Allah da mu sun ba ta gare shi. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu zaman lafiya. Allah ka aminta da mu cikin jihar Zamfara. Allah, muna roƙonka, Allah ka mun zuwa bari jagoranci. Allah ka su akan daidai. Allah ka musu dubara su. Allah ka musu mafita. Allah, muna roƙonka shirya mana zuri'a. Allah, muna roƙonka ka aminta da mu duk inda muke, ka aminta da mu a gidajenmu, ka aminta da mu a unguwanninmu, ka aminta da mu a garuruwanmu, ka aminta da mu a cikin tafiyarmu, ka aminta da mu a zaman mu na gida. Allah ka lulluɓe mu cikin aminci. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.